صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ أثارا، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a 'yan uwa waɗanda suke tare da wannan shiri mai suna Mimbarin Musulunci, wanda yake zo mana akan gidan rediyo ɗinnan da talabijin mai suna Bakan Damiya, wanda alhamdulillahi a san dai wannan shiri yana zuwa ne duk sati. Insha Allah yau ma za mu ci gaba kamar da aka saba, ko da yake dai masu saurare za su samu sun ɗan daga daga jin shi, musamman saboda kasancewan a wannan wata watanni guda biyu masu albarka wanda aka sha hidimomi na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ko da yake dai an san muna gabatar da wannan shiri ne akan munasabat, ma'ana abin da ya shafi wani abu in ya taso. A yanzu abin da ya taso ɗin dama cikin sa muke kuma da lokaci muna magana ne akan ɗabi'o'i da shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya kamata kowane musulmi ya riƙa koyi da su kuma ya riƙa koyi da shi, shi manzon Allah da sallallahu ba ma ya kamata ba, ya wajaba, tunda Allah subhanahu wataala shi ne ya umarni cewa mu riƙa koyi da shi, shi ne jakada na manzon Allah wanda Allah subhanahu wataala ya aminta da shi, ya aiko mana da shi, ya umarce mu cewa kuma mu riƙa biyayya gare shi, muna koyi da shi. Yana faɗa mana a cikin suratul Ahzab: laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kaseera. Hakika koyi kyakkyawa ya tabbata gare ku ga wanda ya yi imani da Allah da ranar lahira, kuma ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya riƙa ambatan Allah da yawa. Kuma ya ga mana a cikin suratul Nur, yana ce mana: wa in tudi'uhu tahtadu, hakika in kuka bi shi za ku shirya. Duk wanda ya bi manzon Allah, hakika shine shiryayye. Saboda ka shi yasa biyayya ga manzon Allah ita ce shirya, kuma saba manzon Allah shine halaka. Saboda haka malamai na cewa duk hanya inda aka ce ma manzon Allah na bisa ita, to kai ƙoƙari ka tsaya bisa ita. In ko kaga wannan hanya aka ce ba hanyar manzon Allah ba ce, to lalle ne ka sake ta. Wannan hanya ba hanyar da za ta kai inda ake buƙata ba ne. Kuma yana cewa wattabi'uhu la'allakum tuflihun, ku bi manzon Allah, in kuka bi shi hakika za ku samu shirya. Allah subhanahu wata'ala bai shar'anta ba, bai wajabta ba ga halitta, ga kowane mutum cewa a bi shi. In aka bi shi, shi aka bi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi manzon Allah shi ne in ka bi shi ka bi Allah. Yana cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzo hakika ya bi Allah. Kuma ko da malamai da ake bi da sahabbai da ake bi, shi manzon Allah din shi ne ya ce a bi su. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa ina horon ku da sunnata da sunnar khalifofi na bayana, ku yi riko da ita da zaboginku, ma'ana da haƙoranku na ciki. A hakika wanda ya bi manzon Allah, ya bi khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hususan khulafa ar-rashidin ɗin nan wanda ake magana akan su ne Abubakar da Umar da Usman da Aliyu, to shi ma ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ga malamai ba, to biyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko da littattafanmu na farko nan, mai hadari yana nuna abin malamai, yana cewa lalle ne abin malamai, kuma wai kattaje bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Lalle ne mutum ya bi malamai, amma ko ka bi malami, to malamin da ke koyi da sunnan manzon Allah shi zaka bi. To shine kuma sunna ta kaulan da fi'ila. Ba mutum ya ce a bi sunna ba amma shi ba bin sunna yake ba. In ya kira ka bisa hanyar Allah da hanyar manzon Allah, to ka bi shi.
Wanda abin da ya gaya ma ka faɗa ka ji ka yadda, amma ka bi shi cikin abin da ya muwafaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane mutum ya samu ya zaɓi malamin da zai bi wanda yake gani ya kwanta masa cikin rai, ya bi shi, ya ba shi raga masa, ya ja shi. Kaga a fannin fiqh, kaga za mu muna bin tafarki na Imam Malik. Mun tabbatar da Imam Malik fahimtarsa ta dace da fahimtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana. A ɓangaren wasu zaka ga sun bi Imam Shafi'i, wasu zaka ga sun bi Imam Abu Hanifa, wasu zaka ga sun bi Imam Ahmad bin Hanbal. Dukkan kowanne daga cikin su yana bisa gaskiya, yana bisa umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bin su biyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk abin da suka ce a ɓangaren ƙira'a ta karatun Alkur'ani, za ka ga suna bin ƙira'a ta Hafsu, za ka ga suna bin ƙira'a ta Warshu da sauran ƙira'o'i dai ga sunan, waɗanda mafi yawa dai mu 'yan ƙasar nan muna ƙira'a ne ta Hafsu da Warshu. Hafsun ma daga baya ta samu shigowa, da kawai ta Warshu muke karantawa. Su ma biyayya gare su biyayya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a ɓangaren tauhidi za ka ga suna bin aƙida ta Ash'ariya, wasu na bin ta Maturidiyya, gashi nan dai. Shi ma wannan biyayya gare su biyayya ne ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ɓangaren a dai ɓangarori ga sunan da yawa, duk wanda ka ɗauka to ka bi manzon Allah, tunda su suna bin umarni ne na manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama. Amma dai mutum ya sani Allah subhanahu wata'ala bai shar'anta ba ga wani mutum cewa wanda duk aka bi shi cikin duk abin da ya aikata, in ka bi shi ka bi shari'a, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana bin manzon Allah fi jami'i aqwalihi wa fi jami'i af'alihi, ana bin sa a cikin dukkan ayyukansa da dukkan maganganunsa. Malamai na cewa aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu, ma'ana maganganunsa da ayyukansa da tabbatarwarsa. In manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai abu, ko da bai yi ba, wannan abin sunna ne, in kai shi ka bi umarnin Allah. In manzon Allah sallallahu alaihi ya aikata abu ko da bai ce ayi ba, to in kai wannan abu to ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In aka yi abu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan abu, bai musunta ba, bai ce misa aka yi ba, bai hana ba, to wannan abin shi ma duk inda ka yi shi ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma akwai khususiyat nashi waɗanda duk ƙoƙarinka za ka bi shi a ɓangarori wanda Allah subhanahu wata'ala ce ka bi shi. Amma akwai ɓangarorin da shi ba za ka bi manzon Allah ɗin ba, saboda Allah ya keɓance shi da wannan. Kamar yanzu in muka dubi ɓangaren auratayya, mu Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana mu aure mata huɗu, amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ba shi dama ya aure sama ga huɗu. To kaga wannan hususiya ce tashi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani mai littafi wanda ake ce da shi Mukhtasar Khalil, ya hidda wani babi guda wanda Allah subhanahu wata'ala ya zayyana abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. Yana ce da shi babin hussan nabi sallallahu alaihi wasallam, an keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abubuwa to wanda shi manzon Allah ɗin wa'annan abubuwan hususiyat ne nashi, shi kaɗai Allah ya keɓanta. Akwai kuma wanda aka keɓance shi tsakanin annabawa, sauran annabawa ba su da wannan matsayin, amma shi Allah ya ba shi wannan damai. Kamar akwai kuma kamar misali wannan wanda aka keɓance shi kaɗai, ga shi da auren mata da yawa wanda sun wuce biyu ko uku, mu ko an sun wuce huɗu ma, mu ko ba mu wuce auren huɗu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masni wa sulasa wa ruba' wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Amma shi manzon Allah yana da daman ya aure sama ga huɗu ƙwarai da gaske. A kuma su annabawa an ba su dama duk su je su yaƙi, amma ba su cin riba. Amma shi manzon Allah sallama sai aka halitta masa cin ribar yaƙi da shi da al'umma ta baki ɗaya. Har Alfazazi yana cewa ahalla lahu Allahu al-ganaima wahdahu, Allah ya halitta mai ribar yaƙi shi kaɗai, shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sauran al'ummomin annabawa Ba su da dama su yi ibada ko su yi sallah sai a masallaci. Mu ko al'umma manzon Allah sallama, sai manzon Allah sallama yana cewa ju'ilatil liyal ardu kullaha masjidan wa tahura. An sanya mani ƙasa duka baki ɗaya masallaci ce, mu iya sallah kuma mu iya yin tsarki da ƙasai, ma'ana mu dafa ta mai taimama. Saboda haka akwai khususiya da aka ambaci aka keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su. To duk abin da ka gani wanda shi ba hususiya bace ga manzon Allah, ya zama sunna ce ta manzon Allah, to lalle dama Allah subhanahu wataala ya umarce mu mu koyi da shi. In muka koyi da shi to za mu samu tsira. Malamai suna cewa shi manzon Allah yana da ɗabi'o'i kyawawa, yana cewa wa kana mutakhalliqan bi akhlaqir Rahman. Manzon Allah sallallahu alaihi yana da ɗabi'o'i irin na Ubangiji Allah, yadda Allah yake bil mu'minina ra'ufur rahim, haka shi ma yadda Allah yake ar-ra'uf ar-rahim, haka shi ma manzon Allah ra'ufur rahim. Ya kamata mu koyi da manzon Allah cikin kowane abu. Ko me za mu to me ya manzon Allah ya ce ayi, to da mun yi wannan abun to sai mu samu lada. Hususan ko da muka ɗauki wajen cin abinci, manzon Allah sallallahu alaihi yana cin abinci, akwai irin abin da yadda yake cin abinci, kuma akwai abubuwan da yake so wurin cin abinci ɗin baki ɗaya. Malamai na cewa manzon Allah sallallahu bai taɓa zaɓen abinci ba. In dai aka kama abinci, in yana so ya ci, in bai so bai zargin sa ya ce ni wannan abincin an aibancin shi, ko kuwa wannan abincin ai bai da kyau, ko kuwa wannan abincin bai da daɗi. A shi mata wa ma zamma da amun qaddu, manzo Allah sallallahu bai taɓa zargin abinci ba tun da ake. In dai yana so ya ci, in bai so kuma bai ci. Malamai sun ce wata rana an zo masa da nama, da aka zo aka ce naman menene, ya ce naman damo ne. Sai ya ce, sai ya ɗauke hannun shi, bai ce bai ci ba. Sai aka ce ya Rasulullahi ba ka ci haramun ne? Sai ce a'a, wajen mu dai ba mu da shi, shi yasa. Saboda haka kaga bai ci haramun ba ne. Manzo Allah sallallahu saboda tawari'unsa da kankan da kansa, in zai ci abinci to yana zannawa ne ƙasa. Manzo Allah ba taɓa sami abinci ba bisa abu maɗaukaki ya ci abinci. Kamar mu yanzu in mun je wasu wurare, akwai ɗaki ma da ake warewa a sa kujeri, a sa tebur, a ce wannan wurin da za a ci abinci ne. A to shi manzo Allah sallama bai taɓa cin abinci bisa wani abu ba. Lam ya wa lam yakul ala khiwan. Manzo Allah sallama bai taɓa cin abinci ba bisa wani abu maɗaukaki ba, ko tebur dai ko wani abu. Wannan ko yayi ne saboda tawaru na shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba wai an ce in ka ci ba wai kai ka aikata wani saɓani da manzon Allah, a shi dai bai yi ba, amma kai in kai din abu ne wanda ke jaiz ƙwarai da gaske. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cin abinci ba bisa wani abu, wanda ɗora mai abinci bisa wani abu yana zanne yana ci, kuma yana cin abinci da hannayensa, hannunsa yake ci shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi yawa bai sa wani cokali ko wani abu ya ci abinci a da hannunsa, kuma hannuwan nasa guda uku, da wannan yatsa dogo, da wannan mai bi masa, da wannan ibham. Su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai wanke hannu ya sa abinci kamar da muke ɗiba da hannu duka baki ɗaya riƙa ɗiba yana ci, a shi da hannun shi guda uku yake ci. In ya gama ci kuma sallallahu alaihi wasallam sai ya tsoce wannan yatsun guda uku ɗin baki ɗaya, bai barin su haka nan haka nan da sauran abincin ya tafi da miya ya je ci ya wanke. A sallallahu alaihi wasallam yana suɗa hannayensa kuma yana suɗa kwanan da ya ci abincin, ko in ce akushin da ya ci abincin. Yana cewa mahi albarka abinci na ƙarshen. Manzo Allah bai barin kwano gaja-gaja a je a wanke da ruwa a sa sauran abincin ya bi ruwa. A shi manzo Allah ya san daraja abinci ƙwarai. Wata rana ya ga abinci ƙasa gidan shi, ya ce ma Aisha ki kula da abinci. Ya ce ita ni'ima in Allah ya mutane ita, in suna kula da ita za ta dawwama. Amma matuƙar ana ɗan wulaƙanta abinci, to in abin ya wahala wata ran sai ga samun shi aiki ne. Saboda haka manzo Allah na girmama abinci, yana lissafa shi daga cikin ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ya kamata mu riƙa kula, mu riƙa koyi da shi manzon Allah cikin dukkan maganganunsa da ayyukansa. Shi yasa muka ɗauki cewa za mu yi magana irin yadda shi manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam yake cin abinci, da yadda yake girmama abinci, da yadda ya san darajar abinci. Musamman ko saboda kasancewar yanzu abincin mu a ƙasarmu yana da ƙima ƙwarai. To ya kamata mu san darajar shi, ko da mutum bai san darajar abinci ba da to yanzu ya kamata ya san ƙimarsa. Musamman kuma gashi yanzu Allah ya kawo mu lokacin da ake girbin abincin, to komai mutum ya gan shi da shi da yawa to ya san darajar shi, ya san ƙimarsa, ya adana shi.
Kuma yadda shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya san kima abinci, yake adana shi, ya san darajar shi da kuma yadda yake mu'amala da shi. Muna fatan Allah taimake mu da koyi da shi wannan jagora namu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya ba mu abin da za mu ci cikin sauƙi ba cikin wahala ba. Tsadar da muke fuskanta cikin ƙasar mu ta abinci da mata abubuwan rayuwa, muna fata Allah ya mana sauƙi, Allah ya mana ɗauki albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, kuma ya sa mu gama lafiya albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum.
مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح بالجسم.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.